الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kamar yadda mutane suka sani, na ga mutane sun tada hankalinsu a dangane da rana ta zaɓe na 2027 da wannan zindiƙin shugaban INEC ɗin nan, cikakken arne mai adawa da musulmi da musulunci a bayyane ƙarara ba a ɓoye ba, ya saka. To lallai kamar yadda kuka sani, bai kamata mutane su tada hankalinsu ba, inda mutane suna bibiyar social media, suna jin bayanan da manya-manyan malamanmu da kuma mu kanmu muka yi ta yi kan wannan cikakken arne wanda yake baya neman Najeriya da zaman lafiya. Kuma dama abin da muke tsammani, shi wannan shugaban INEC ɗin, asalin abin da yasa aka kawo shi kenan, aka ɗora shi kan wannan kujera. An ɗora shi ne don ya gallaza wa musulmi da musulunci, kuma a ƙarshe in an samu abin da ake so a yi amfani da shi a haɗa rikicin addini a Najeriya. Mu shine abin da muke zargi, don haka aka kawo shi, wanda babban abin da muke ta jan hankalin gwamnati a kai kenan. Lallai da shugaban ƙasa da waɗanda suke ba shi shawara, yana da kyau kiraye-kiraye da ake kan wannan bawan Allah da kuma irin yadda yake gudanar da ayyukansa, in dai ba suna da masaniya ba, in dai ba su ma suna da hannu cikin abubuwan da yake yi na nuna wa musulmi ƙiyayya da gaba ta ƙarara da ƙoƙarin haddasa rikici, wanda yake ko shakka babu idan mutumin nan ya tafi a yadda yake gudanar da harkar INEC, ko shakka babu ba wanda yake buƙatar a ce masa yana neman Najeriya da zaman lafiya, shi wannan mutumin. Yasa muke jan hankalin gwamnati, da ita gwamnati muna kyautata mata zato, musamman shugaban ƙasa da waɗanda suke bashi shawara akan abin da ya shafi ko dai tsaro ko kuma abin da ya shafi harkar gudanar da mulki da ake yi. Muke ba su shawara, muke jan hankalinsu da mutumin nan yana da kyau, tunda su suka ɗora shi, su cire shi su kawo wani daban ba shi ba. Amma in sun ji shawarar mu, amma in ba su ji ba, to abu biyu ne muke zargi: ko dai su ma suna da hannu cikin abin da yake yi, ko kuma suna jin tsoron taɓa shi saboda wataƙila waɗanda suke ko dai arna 'yan uwansa na duniya, ko kuma waɗanda suke cabal ne suna tare da shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ba zai iya yi musu magana kan abin da koda zai wargaza zaman lafiyar Najeriya ba. Abu na gaba, buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke turawa wannan shugaban INEC ɗin da arna 'yan uwansa su sani, kwanaki da aka saka na zaɓe ko rana da aka saka ta zaɓe wacce ta daidai da 12 ga watan Ramadana na shekarar 2027 mai zuwa, wannan ba abin damuwa ba ne a gurinmu. Muna da option guda biyu. Option ɗinmu na farko shine a Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala dangane da shi azumi ɗin kansa, Allah ya ce: "Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Ga wanda yake jin wahalar azumi, ga wanda azumi zai ba shi wuya, ko don wani aiki da yake, ko don wata rashin lafiya, ko wani abu mai kama da haka. A'a, ba maganar rashin lafiya ba, maganar rashin lafiya daban. Wannan mutumin da azumi in zai yi shi, zai yi shi a wahale, zai yi shi cikin tashin hankali, zai galabaita, sai Allah ya ce fidyatun ta'amu miskin. Sai Allah ya ce to abin da zai yi, ya ajiye azumin ya ciyar da miskini. To mu abin da muke so mu gaya wa shugaban INEC da arna 'yan uwansa shine, idan wannan ranakun, wannan ranar da ya sa ta zaɓe, ya sa ta ne don saboda a tsammanin su ranar musulmai na yin azumi, ba za su samu damar yin zaɓe su tsaya a layin zaɓe ba. Mu muna da option a musulunce: idan zaɓen muka lissafa muka ga ya zama mana dole, kuma rashin yinsa zai cutar da addinin mu, ranar muna iya ajiye azumin, domin Allah ya ce dama idan Azumin zai ba da wahala in mutum zai yi shi ga waɗanda suke yin sa a wahale, to su ajiye azumin. Saboda haka kar ya tsammanin cewa dan ya kai zaɓen shugaban ƙasa a cikin watan azumi, ranar watan azumi, kar su yi tsammanin cewa ba mu da option. Za mu yi ajiye azumi mu zaɓe. Yadda suke cin abinci mu ma mu ci, kuma ba tare da Allah ya tuhume mu ba, kuma ba tare da azumin mu ya samu matsala ba. Amma ya sani da shi da duk yan uwansa waɗanda suke goya masa baya, arna kenan. Mun rantse da Allah, duk ran da muka samu dama mu ma sai mun sa ranar zaɓe ranar Kirsimas. Kusan wannan yanzu nan, wato kuna nuna kurciya baka ne, kuna shukar da a gaba za ku girbe ta ne, za ku girbi abin da kuka shuka. Mun rantse da Allah, ko ya janye wannan ranar, za mu bar wa 'ya'yanmu wasiya ko mun mutu, in 'ya'yanmu suka samu dama nan gaba su sanya ranar zaɓe ranar Kirsimas, kuna tafiya Kirsimas, mu kuma muna dangwala ƙuri'a, mu da ku mu zuba a wannan ƙasar. Kar ku damu, ai akwai lokacin da ba ku ba ne kuke da damar da kuke da ita a yanzu, mu ne. Kuma ko za ku mutu, akwai ran da damar za ta da hannunmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda kuka yi amfani da wannan damar kuke tsokanar mu, kuma wannan ya nuna ƙarara cewa wannan ya raina shugaban ƙasar da ya bashi mukami, domin shugaban ƙasar shi ma musulmi ne, ba Kirista ba ne, dan uwan shi musulmi ne. A abu biyu wannan sa ranar zaɓen nan a watan azumi yake nunawa. Na farko, ka raina addinin shugaban ƙasan da ya ɗauki mukamin ya baka, domin shugaban ƙasan musulmi ne, ka raina mai addini. Ko kuma shi shugaban ƙasar shi ma yana haska cewa addinin Musulunci da shine addinin shugaban ƙasan, addinin bai damu shugaban ƙasan ba. Domin idan addinin ya damu shugaban ƙasa, wannan option na biyu kenan, abinda abin yake nuna na biyu kenan. In addini ya damu shugaban ƙasa, shi wannan shugaban INEC din ya tabbatar da Musulunci ya damu shugaban ƙasa, babu yadda za a iya kalli idan shugaban ƙasan da ya bashi wannan mukamin ya saka ranar zaɓe da azumi. Wallahi bai isa ba. Amma saboda abin da yake so ya nuna shine yana son ya nuna wa duniya Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasar da ya bashi wannan mukamin, a matsayinsa na musulmi, to Tinubu ma Musulunci bai damar ba. Domin idan suna ganin cewa wannan abubuwan da suke kamar Musulunci suke wa illa, a'a, ba su isa su yi wa Musulunci illa ba. In Fir'auna bai wa Musulunci illa ba, kai baka isa kai masa ba. Idan Hamana da su Ƙaruna da arna su Benjamin Netanyahu a wannan zamanin da su Trump ɗin da su ne allolinku, idan ba su yi wa Musulunci illar da suka kasa hana ai addini a duniya ba, ku ƙananan arna ne, ba abin da za ku iya. Saboda haka to da wannan muke tabbatar muku da cewa wannan shuka ce kuka yi kuma za ku girbe ta. Lallai ku sani yadda kuka sa a wannan zaɓe a 12 ga watan Ramadana, haka in Allah ya yarda za mu samu dama mu ma a wani lokacin na gaba mu ma mu saka wata ranar zaɓen ranar Kirsimas. Wannan ku rubuta ku aji. Ai kun ce ku ne, yadda kuka ce ku ne, mun rantse da Allah mu ma mu ne. Kuma duk wanda ya ce mana kulle, za mu ce masa cas. Kuma wallahi duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha, wallahi bai ci tuwon ba. Kuma mu da ku mu zuba. In wa in uttum udna, in kuna nan kuma mu ma muna nan. Sannan sako na ƙarshe shine, a shugaban INEC, ai kai baka da kunya. Abin da yasa na ce baka da kunya shine, a ticket ɗin Muslim Muslim ya kawo Tinubu. A matsayinka na wanda kake jin cewa kana da kishi na addininka na Kiristanci, kana da kishi ko kana da ƙiyayya ga Musulunci, tunda Muslim Muslim aka ambata suka kawo wannan ticket ɗin, to abin da ya kamata mu a lissafin mu shine bai kamata ka karɓi mukami a gwamnatin Muslim Muslim ba, tunda kana ƙiyayya ga addinin, domin addinin da kake ƙi shi ya ka Tinubu. To ko tunda haka ne, ni wallahi in ni ne kai nake da ƙiyayya da addinin kai da kake da ƙiyayya da addinin mu, in aka yi Kiristan Kiristan ticket ni aka ban mukami, billahi allazi ba zan karɓa ba. Amma rashin kunya ne musulmi ƙarƙashin jagorancin malamansu da manyansu su zo su zaɓi Tinubu su ɗora shi akan kujera zikau, kai a ɗauko ka ɗora ka akan mukami, ka zo kana wa musulmi rashin arziki da rashin kunya. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ni in ni ne nake da irin aƙidar ka, aka yi Kiristan Kiristan ticket, billahi lazi ba zan karɓi mukami ƙarƙashin gwamnatin ba, domin na girme ta. Amma abin mamaki, musulmin da kake ciwo mutunci, musulmin da kake ki, ƙaryar su kake a kan doron alfarmar su kake. Kuma mun ci gaba da muku alfarma kenan daga nan har ran da za a naɗe Najeriya. Akwai sako na gaba.